Ba za a yadda wanda bai kai shekaru 18 ba ya zama POS agent. Ba za a yadda wanda akwai basussuka a kansa ba ya zama POS agent. Wai ita EFCC ne aikinta? Ita ICPC ne aikinta? Kowane POS kamar za a sa mai tracker ne. Za a ƙayyade maka iya wajen da a nan ne zai yi aiki. Kana matsawa, matuƙar ka matsa da kimanin kilomita 10 ba zai aiki ba.
To, Dr. Abdulsalam Muhammad Kani, ni da masu kallon mu za mu so mu ji tsare-tsare da dokoki da babban bankin ƙasa ya bijiro kan masu amfani da POS. Mutane suna ta koke, sun kasa fahimtar ya abin yake. Ya waɗannan tsare-tsare suke?
To, ka san Malam Muzammil, idan ka ɗauki ita Najeriya gabaki ɗaya, kamar yadda abin da ake cewa Nigeria Interbank Settlement Scheme suka fitar, sun faɗi cewa har izuwa ƙarshen watan March na wannan shekarar, a Najeriya muna da adadin POS guda 8,360,000, amma waɗanda suke yin aiki guda miliyan 5 ne da kimanin 90,000. To kaga Allah ne kaɗai ya san adadin mutanen da suke cin abinci sakamakon wannan abu. To kuma sai ya zamanto 6 ga wannan watan da muke ciki, babban bankin ƙasa sai ya fitar da waɗansu ƙa'idoji. Wannan ƙa'idojin sun faɗi cewa sun yi wannan abun ne don a kare ƙima da martaba ta mu da muke mu'amala da masu POS, don a daƙile harkar almundahana ta kuɗaɗe da abubuwa masu kama da haka. Kuma waɗannan ƙa'idojin da suka fitar, na farko sun ce nan da 1 ga watan Afrilu na shekara mai kamawa, kowane POS zai riƙa aiki ne a iya inda aka ƙayyade masa. Kaga sai ka ce location restriction, ko ka ce geo fencing, ko ka ce geotagging. Ma'ana za ka iya cewa kowane POS kamar za a sa mai tracker ne. Za a ƙayyade maka iya wajen da a nan ne zai yi aiki. Kana matsawa, matuƙar ka matsa da kimanin kilomita 10 ba zai aiki ba. Kaga a nan wajen sai ka ce masu hada-hadar POS da kake da wani shago a kasuwar Sharaɗa, in ka gama ka tafi gida ko cikin unguwa, mai neman 1,500 ka taimaka ka wannan musu, yanzu babu wannan abu. Na biyu, sun ce an ba da wa'adin kwana 60, dole ne kowa ya tabbatar ya cika wannan sharuɗin. Idan baka yi ba, to POS ɗin naka ma akwai yiwuwar ya daina aiki gaba ɗaya. Ka san wani mai POS ɗin, Malam Muzammil, za ga yana aiki ko yana ta'ammali da bankuna aƙalla guda biyar. To yanzu wannan sabuwar wannan sharuɗan sun ce daga yanzu sai dai kai ta'ammali da banki guda ɗaya tilo. Kaga sai ka ce no more multiple POS. Ka zo kana da na banki A, B, C, D, a'a, kawai sai dai kai ta'ammali da banki guda ɗaya. Shi kuma wannan bankin ko wannan financial technology kamfanin an wajabta masa wajibi ne ka je a yi maka bita. In aka yi maka bita ka cika dukkanin sharuɗa. Ka san yanzu sun ce ba za a yadda wanda bai kai shekaru 18 ba ya zama POS agent. Ba za a yadda wanda akwai basussuka a kansa ba ya zama POS agent. Ko wanda ake da wani zargi na almundahanar kuɗaɗe ba zai zama POS agent ba. Sannan ita waɗannan sharuɗan dai sun faɗi cewa daga yanzu kai a matsayinka na POS agent, duk wata hada-hadar kuɗi da za ka yi, to za ka yi ta ne ta wani asusu guda ɗaya naka da aka kira dedicated account. Sannan mu sani cewa, Malam Muzammil, a kowace rana iya kuɗin da za ka iya ta'ammali da su kai mai POS 1,200,000 ne. Ni kuma ni da kai da sauran mutane da muke jin mu, a A kowace rana iya kuɗin da za ka iya zuwa a ciran maka a jikin POS 100,000 ne. Ba za ka yi dabara ka tafi wajen wancan ya baka 100, wancan 100, kana gama 100n nan ba za ka ƙara cire kuɗin ba a sati 500,000. Haka waɗanda suke abin da ya shafi kamar ka ce a waɗanda suke kamar biyan kuɗin wuta, ruwa da makamantansu, da wanda suke zuwa su yi ajiyar kuɗaɗe, to kuma a kowace rana abin da za ku yi ajiya ba zai wuce 100,000 ba, kuma a sati ba zai wuce 500,000 ba. So kawai a nan wajen, Malam Muzammil, abin da nake son na ce, in kai nazari na tsanaki akan waɗannan ƙa'idoji da sharuɗa da aka gindaya, to gaskiya akwai matsaloli masu tarin yawa da ke tattare da su. Na dai farko, ka sani mu arewacin Najeriya har yanzu mas'alan nan ta financial inclusion ba mu gama yin zurfi a cikinta ba. Kuma Malam Muzammil, an ce wai geotagging, an ƙayyade maka iya inda zai aiki. To akwai yaƙinin sabis ɗin intanet ɗin zai yi aikin da ake buƙata yi? Kuma tun da ka ji an ce migration ne, za ka canza daga wani tsari zuwa wani tsari, kaga matsalar kuɗi ta shigo ciki. Kaga wanda ba shi da ƙarfin jarin da zai yi harka, kaga wa'annan duk ka sallame su, rashin aikin yi zai zo ya samu, talauci zai ƙaru, rashin zaman lafiya zai ƙaru da abubuwa masu kama da. Kuma ka san sun faɗi cewa wajibi ne wai kafin a baka zama dama ka zama POS agent yanzu, to sai ka kawo shaidar hukumar da take rijistar kamfanonuwa da masana'antu, CAC, dole ta maka rijista. Ɗaya kenan. Na biyu, sai ka ba da shaidar biyan haraji, abin da ake cewa tax compliance. Na uku, sai ka ba da shaidar kana da wadatattun kuɗaɗen da za ka ita wannan sabon. Kaga in an tafi za a cutar da mutanenmu mazauna karkara. Kuma wata tambaya da za ka yi, Malam Muzammil, sun ce babban dalilin da ya sa suka kawo waɗannan ƙa'idojin, sun ce don a daƙile almundahana kuɗaɗe. To sai ka ce wai ita EFCC ne aikinta, ita ICPC ne aikinta, sai ka ce waccar hukuma ta Nigerian Financial Intelligence Unit, duk waɗannan hukumomin menene aikinsu, menene abin da suke? In ka kalla gaskiya wannan tsari tsari ne da zai cutar shi.